To, assalamu alaikum, wata sabuwa daga ambassade. Wato jiya kun ga na je ambassade, kuma na yi wannan tafiya ne sabida ni da ku gaba ɗai, don zuwa wajen shugabanni game da tambaya, game da kuma masaniya dukkanin abin da yake tafiya akan maganar passport, akan kuma maganar matsalolin da suke ci mu tuwo a ƙwarya. Alhamdulillah, masha Allah, yanda manya suka gaya mun, insha Allah, in Allah yarda za a gyara dukkanin matsalolinmu, za a duba, kuma ana iya bakin ƙoƙari, ana ba wa kowa haƙuri, ya yi haƙuri akan abin da yake gani na ba daidai ba. Insha Allah, in Allah yarda, game da abin da yake damuwar mutane, daɗewar fasfor bai hito ba, ga wanda suka yi fasfor ya jima bai zo ba, muna muku albishir game da labarin da muka samu muku. An samu tsaiko ko kuma daɗewa na fasfor wanda ya jima bai zo ba. Duk wanda ya san yayi dossier, dossiern shi kuma bai zo da wata matsala ba, yayi dossier ya cika, yayi komai, amma dossier bai zo ba, har yanzu fasfor ɗin shi bai hito ba. Fasfor yana nan, insha Allah za a kawo. Abin da ke da kwai shine ana tarawa ne. In ka zo kai fasfor, duk wanda ya dossier ana tarawa ne, sai an tara, an tara, sannan a ɗauka a tai ayo. Wannan tarawan shi ya kawo matsalar ake daɗewa ba a tai da fasfor ba aka kai sannan ayo. Ko kuma can wajen yawa fasfor na kowace ƙasa ana kawowa. Mun sani yan uwa, ƙasa guda, ƙasanmu gari guda ne ake fasfor, shine Yamai. Wannan birnin Yaman nan duka diaspora, mutanen ƙasashen waje fa, mu ɗauki duk ƙasashen da muke da mutane, suna turo su ma fasfor nasu a musu. To duka waɗanda suka tura nan Yamai za su zo su turo su kawo, duk kowa Yamai zai kawo. Wannan yana daga cikin tsaiko na biyu. Abu na uku shine yanzu mu mun samu mun yi nasara zuwan wannan shugaba da aka kawo mai daraja, wannan na yanzu sabon da aka kawo, sabon ambassade, ya hido da wata strategy, ya nemi wani umarni da ya ba 'yan ambassade da wata alfarma da ya neman mu da yanda za a yi cewar dole shi ta ɓangaren shi, garin da yake wakilta, talakan da yake wakilta, mu 'yan Libya mazauna Tripoli wanda za su yin fasfor, to mu an canza mu tsari. Tsarin da aka canza shine maimakon duk da in aka yi fasfor sai an tara, an tara, sai ya taru sannan a tahi. To yanzu za a daina wannan tsarin, ba tarawa za a yi ba sai ya taru da yawa, sai adadi mai yawa sannan a tura ta. Yanzu an canza wannan tsari. Daga wannan watan, wannan ƙarshen watan, an gama wannan jira'in nan na tarawa. Kowane wata, kowane wata, kowane wata, insha Allahu, suka ce kowane wata za a dinga abin da aka samu na fasfor. In ya adadi ya kai wata, insha Allahu za a ɗauki wannan fasfor a ɗauka a tahi. Kenan wata ɗaya, wata biyu aka ga an samu, kawai a ɗauka za a yi a tahi. Kenan idan maimakon da ana yin wata 3, wata 4, wata 5 ana tara fasfor ba a ɗauka aka tafi ba, to yanzu za a canza wannan tsari. Wata ɗaya kun abin da aka samu, abin da aka samu an samu, ba a samu ba, wata na biyu abin da aka samu kawai sai a gama, sai a ɗauka a tafi. Shikenan a tafi. Kowane wata in dai an samu fasfor, ko yaya aka samu, in dai mutane an samu mutane da suka yi dossier suka yi komi, kowane ƙarshen wata to za a yi ƙoƙari a haɗa abin da aka haɗa. In an haɗa kawai a tafi haka nan, a ɗauki jirgi a je a kai Niger, a je a yi wa mutane fasfor a maido musu. Sakamakon wannan situation da aka samu ko kuma wannan matsaloli da suka taso na rishin fasfor ga mutane, kuma mutane fasfor ɗinsu ya jima, ya jima, mutane sun yi fasfor shekara 1, wata 10, wata 8 bai hito ba. To fasfor yana aje wata 5 ba a tura ba, kafin a tura a tayi aka je kuma a yi wani layi, layin da za a yi a can Nijar a tsara a yi waye. Sannan akwai ƙoƙari da kowa yake yi iya bakin gwargwadonsa, yake ba da gudunmuwarsa. Kamar yadda kowa yake gani, yana da haƙƙi na ƙasa, duk ɗan ƙasa yana da haƙƙi ya magana akan abin da ya shige mai duhu. Akwai abubuwa, ayyuka da yawa da gwamnati ko wakilan talaka suke yi don sa gudunmuwarsu ce wannan na cewar don a taimaka ma al'umma. Kowane shugaba da aka bashi aiki akwai wani ƙoƙari da yake yi na al'umma. Wannan ƙoƙarin da yake yi yana yin shi tsakanin shi da Allah ne, kamar yadda dukkanin wani wakili da ake ba amana ana tuna mai cewar amana ce aka bashi, tsakanin shi da Allah zai je aiki. Don haka muna sa rai cewar shugabannin da adda kwai ko shugabannin da aka ba wannan amana, mu muna musu kyakkyawan zato. Ni wa'anda nake zuwa in zama da su, Inspector Abdulaziz ko Commissaire Abdulaziz da Inspector, wa'annan mutane ina musu kyakkyawan zato. Ba yau na zamana da su ba, ba jibi ba gata ba. Mutane guda biyu ina jinjina musu a game da ƙoƙarin da suke yi. Muna addu'a kuma mun gaya musu su ƙara yin ƙoƙari game da yanda sama ga yanda suke yi. Dan sabida hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Premier Minister da kansa ya zo ma ya tuna mun, dukkanin wanda aka ba amana fa, Amana nan sai Allah ya tambaye shi ita. Muna addu'a shugabanninmu, Allah Ubangiji ba su ikon cika wannan amana, riƙe wannan amana da kyau. Mutane kuma wai masu shugabanci wanda suke biyayya ga shugabanni, mu ƙara jurewa, mu ƙara yin haƙuri. Haka nan za mu yi tayi, mu yi tayi, insha Allah sannu a hankali komi yana ragewa, sannu a hankali ana samun gyara, sannu a hankali ana samun gyara, har Allah ya sa mu cimma nasara, mu cimma gaci. Wato duk mai son ya yi fasfor kenan yanzu, yana da kyau kahin watan nan ya ƙare, kahin watan nan ya ƙare, ka yi ƙoƙari ka cika, ka haɗa dosan ka, ka je ka cika takardunka, ka yi komai. Ƙarshen watan nan fa za a tai da duka fasfor fasfor. Kuma in aka je suka ce insha Allahu ba za su dawo ba sai sun dawo da fasfor fasfor gaba ɗaya, sai sun dawo da duka na mutane. Duk wanda suka tai da shi sai an yi shi an dawo da shi. Kenan wannan wata dama ce wanda ya zo ga occasion, occasion ce ga waɗanda ba su yi fasfor ba, su yi ƙoƙari su cika kafin ƙarshen wata. Ƙarshen wata za a tai Yamai a dawo da fasfor fasfor.
Muku ku 'yan kasuwa.
Sauraron nan bidiyon sosai.
Cewa ku tashi tsaye ga ko ku buɗe sabbin kamfanoni, ko kuma tsaffin kamfanonin da annan ku sa hannuwan jari ciki, ku tada su, ku bunƙasa su.
'Yan kasuwa na
Maimakon ku zo ku sayo mai wani wuri, ku buɗe kamfanin mai. Maimakon ku sayo tumatir wani wuri, ku buɗe kamfanin tumatir. Kun fahimci haka ko za ku yi koya ne?
Na gane.
Na'am.
Yana da kyau haka nan. Amma yanzu kamar yadda Alhaji ya faɗi, lokacin bai kai ba, amma a sannu zai zuwa.
Na'am.
Da yanzu mun ka ce yanzu na za buɗe kamfani, to kana ishi kayan an nemo su an rasa.
Na'am.
Kenan yanzu cikin haka ana wannan magana, duk mai ne buɗe kamfanin, ya buɗe kamfanin.
Na'am.
Dole akwai kaya gida, dole sai a sai kayan gida.
Haka ne.
Amma abin da muka nake son gwamnati ta sani kuma, mu dai mun tabbata 'yan kasuwar Nijar gaba ɗaya lokacin da an kai juyin mulki zo kewo, kowa ji daɗi.
Sosai.
To kuma ba ku taɓa jin wani ɗan kasuwa ba ko manyan 'yan kasuwa wani ya magana.
A, sun kama.
Don kana shiga idanunsu, mai amma babu wanda ya magana saboda son wannan ikon da ake yi. To kenan mu muna faɗi ne don a yi ƙoƙari a sassakata musu hanya biyu, wajen douane da wajen impôt. Wannan dan a samu a shigo da kaya, a samu kuɗi a aiki.
Na'am.
Yanzu kana ganin aikin ya rage ba kamar da ba. To mu ko ba mu son aikin shi rage, son mu kai ci gaba don mu samu mu yi gwagwarmaya da bandangar suka dame mu cikin duniya.
Na'am.
Shi ɗan kasuwa, abu uku ne. Kaga taux na banki ya yawa. Ka gani?
Menene taux na banki?
Kamar in ka ɗauki kuɗi, kuɗin da aka aza maka.
In ka ciyo bashi.
In ka ciyo bashi, kuɗin da aka aza maka ya yawa. Ya yawa ƙwarai.
Wannan ruwan da suka
Ruwan da suke ya yawa. To kaga wannan ya yawa. Kaga yanzu in ka diba yanzu importateur maiya masu kawo kaya garin namu yau cikin Yamai dai ba su da yawa, duk sun kwanta, babu abin yi. Kaga ba a son haka nan ko. Ɗan abin da ya rage muna kan mu bari su kubuce muna. Dan sun haɗi ƙasa ba su tafiya irin yadda ake so. To saboda shine mu wannan gwamnatin muna goyon baya 100 bisa 100. Na ce maka mota 107 aka ƙone muna, ba wanda ya ji wanda ya magana. Saboda mun san cikin ƙasa abin da halin take ciki. Mun san shugabanninmu sun yi mu matsala. Don wanda an ka ce ka ɗauke da ƙasa, to ka fi kowa son ƙasa. Sai dai wanda bai sani ba. Dan shi kaga diba yau kamar shekara 3 da wani abu ake ciki. Kaga mun tai grève. Ka ji muna magana banza?
Ko ɗaya.
A'a, ba magana banza, me zai sa a ci gaba shine za mu yi.
To yanzu
'yan kasuwa, ina zuwa, 'yan kasuwa manya ba sun turo ni ban yin wannan kukan, a'a. A matsayin na san abin da ake ciki, sai mu faɗi dan a daidaita, a yi aiki irin yadda ya kamata don kuɗi su shigo mana, kowa ji daɗi shi aiki.
Na'am.
Abincin ƙasa yanzu haka ni da gida na shinkafa Nijar da nake ci. Wannan na yarda da shi. A sai ɗan saƙon da zaka ci gidanka, wannan babu laifi. Amma ita odar ne an ka hidda ta ga yanzu zaman da ake wajen douane, wajen impôt, abu na ragewa dan miliyar da miliyar na aka zubawa. Amma a sannu a sannu a hankali ana kawo kayan, sai ka shi kowa ya da kayan gidan. Amma yanzu ai faɗi ne akai babu su ma yadda ake so. Tunda yanzu in ka ce kana son kayan san miliyan ga wani kamfani da aka ce kamfani da bai da shi. In ka ɗebe baki na ce maka Riz Niger zuwa cimenterie. To kaga su ɗaya na suke da wani ƙarfi
yanzu. Yanzu misali mutum ya ce yana son mai na miliyan 100, babu wanda zai
Ina za a samu shi? Babu wannan hanya. A yau ba a samun shi. Ina na ka samun shi? Ma an samu sai mu ce mai an kaso mu ko abu ne sai mai nan. Babu laifi. In dai akwai shi ana iya yin shi. Ana so. Ga na Maraɗi nan wajen Umar Gago, a tadda shi, a kama mai tashi. Me ba a cewa mutum ya faɗi sai a ƙyale shi, kamfanin ya mutu. Tunda kamfanin na ƙasa na.
Ƙwarai.
A kama mishi shi Gago ya tadda wannan kamfanin. In akwai mai a Nijar, dan me kake oda wani mai ma da ka san ko wani irin mai ba ne?
Ƙwarai.
Wanga da ake na gujiya, musu na gujiya ne ko? Ya yi shi, an yi shi daidai na. Babu matsala na a sai wannan kayan. Amma mu muna faɗi ne Dan saboda gwamnati ta samu kuɗi a yi aiki irin yadda ya kamata. Dan kuma 'yan kasuwan ce muku ba su aike ni suka ce in ce haka, amma a matsayin mu na tsakanin da gwamnati da 'yan kasuwa, muna iya faɗa mu mutane ga yadda za a yi dan aikin shi. Dan duk abin da an kai, in dai ba kuɗi yake samu ba, aikin banza na. Na ga ma.